Rana Ɗaya, episode na 10, episode 10. Shi ne ya mata jagora har gurin su Hajiya. Cikin kunya ta tsuguna har ƙasa ta gaida Hajiya da mutanen da ke gurin. Hajiya ta ce, "Munir, wannan kuma wace ce?" Gaban Aliya ya wata muguwar faɗuwa don ta gane ita ce mahaifiyar Shatima, domin sun yi matuƙar kama. Munir ya ce, "Hajiya, Aliya Shatima ce." Aliya ta saci kallon Hajiya don ta ga irin karɓar da ta samu. Ta kuma gani don fuska Hajiya ta yamutse da kuma kallon Aliya, sannan ta ce, "Yana ciki." Jiki babu ƙarfi ta tura ƙofar tare da sallama ta shiga. Nafisa ta waigo don ta ga mai shigowa tare da amsa sallamar. Dukkansu gaban su yi mugun faɗuwa da ganin juna. Sun san juna tunda Shatima sau biyu yana kai Aliya gidan su Nafisa a wancan zamanin da suka yi soyayya a baya. Nan da nan Nafisa ta haɗa rai tamkar ba ta taɓa dariya ba. Aliya ta lura da hakan amma ba ta ƙi ce mata ina yini ba. Da ƙyar ta amsa don mamunar yana ciki ne. Aliya ta je kanshi ta tsaya, ta karanto addu'ar da ta zo a musulunci za ka karanta wa mara lafiya, sannan ta je ta ɗauki folda ɗinsa tana duba abin da ke damunsa. Ta kalli Munir, gajiya da rashin bacci ne ke damun abokinka kenan? Ya ce, "Eh, haka na ji ana faɗi." Ta dawo kusa da hannun shi, hannun ya kumbura? Ta ce, "A'a." Ya motsa hannun ne? Da alama ruwan baya tafiya. Munir ya taso da sauri. Ta duba sosai ta ce, "Tabbas ruwan nan baya tafiya." Nafisa ta fita da sauri kiran Hajiya. Aliya ta saka safar hannu da ke aje gurin da aka jera abubuwan amfanin da suke mishi aiki da su. Ta zo ta soma cire ruwan ta sakale, sannan ta sa hannu tana saɓula allurar don da ta cire. Ta ce da Munir, tunda an fi buƙatar ya yi bacci, in ya farka sai a maida mishi ruwan. Daidai lokacin Hajiya da Nafisa da nurse suka shigo. Aliya ta kalli nurse ɗin ta ce, "Na cire mishi ruwan don na ga ya fi buƙatar bacci. Na duba allurar da aka yi mishi." Nurse ɗin ta ce, "Haka ne, kin kyauta, in ya tashi sai a maida masa." Aliya ta kalli agogo, nan da ƙarfe 3 zai tashi ko da mintuna. Nurse ɗin ta ce, "Haka ne." Nafisa ta taɓe baki ta zauna. Hajiya ta juya ta fita. Nurse ɗin ta ce, "Ku ragu a ɗakin." Aliya ta miƙe, "Bari in je daga waje." Munir ya ce, "To mu je." Nurse ɗin ta ce, "Ke ya kamata ki tsaya tunda kin san yadda za a kula da shi." Aliya ta ce, "Babu komai, ai an cire mishi ruwan." Suka fito, ta cire safar ta zuba a kwandon shara. To Amna kuwa suna ta waya da Mustapha wanda ya je ya ɗauko kaka, yana ƙara yi musu kwatancen yadda za su iso asibitin, domin Mustapha yana faɗa mata hankali tashi ta shiga gurin anti amaryar babansu ta faɗa mata, don mominsu sun tafi Dubai da China don haɗu kayan kicin na ita Amna ɗin. Nan suka shirya zuwa duba shi ita da anti da ƙanwata Sumayya. An narku bayan mota da ruwan gora zuwa kayan ti da lemukan gora da na gwangwani. Mustapha ya riga su isa asibitin, ya fito da kujerar hajiyar da ake tura ta don ba ta iya yin doguwar tafiya. Har da Maryama suka zo suka taimaka mata ta zauna a kujerar, ya tura ta suka nufi cikin asibitin. Nan kowa ya tashi ana gaida ta cikin girmamawa. Hajiya ta tsuguna a gabanta tana yi mata sanda zuwa ta gaida ta. Kaka ta tambayi jikin Shatima, ta ce da sauƙi. Mustapha ya tura ta zuwa ciki. Tana ta faɗin, "Sannu ɗan nan, ciwo haka da gaggawa, jiya muna tare." Nafisa ta durƙusa ta gaishe ta. Mustapha ya fita da sauri sakamakon kiran da Amna ta masa cewa ga su sun iso. Ya same su a haraba asibitin ya yi musu jagora. Amna sanye da doguwar riga ɗinkin Dubai kalar ja da ratsin baƙi, ta yafa ɗan ƙaramin mayafin rigar. Har gaban Hajiya ya kai su yana faɗin, "Ga Amna amaryar yaya." Ta gaban Aliya suka wuce.
Tun da ta ga Munir ya tashi ya bi su, ta zargi cewa wannan Amnan ce. A fili ta ce, lalle kuwa Shatima ya haɗa mata. Da mai da hankalinta don ta ga irin karɓar da ita za ta samu a gurin surukar tasu. Sai ta hangi bakin hajiyar har kunne tana yi musu sanda zuwa. Ta ce, wace ce yattawa? Sai Amna ta ja gefen mayafinta ta rufe fuska. Hajiya ta ce, a na ganta, masha Allah. To Munir, kai su ciki. Anta amarya ta ce da Mustapha su je da Sumi su kwaso abu a boot. Sumi cikin shagwaba ta ce, anti za mu iya kuwa, akwai fa yawa. Hajiya ta dubi Hamida kanwan Nafisa da Maryamu ta ce, ku je ku taya su. Amna tana shiga suka kalli juna da Nafisa. Amna ce ta fara kau da kanta domin faɗuwa da ta ji gabanta ya yi, tabbas wannan ɗaya daga cikin kishiyoyinta ne. Anti ce kawai ta gaida Nafisa tare da tambayar jikin shi. Amna tana tsaye tana ƙare Mashatima kallo, so da ƙaunar shi a zuciyarta suka nunku. 3:05 Aliya ta sake dosar ɗakin don ta san yana dab da farkawa. Ta samu anti ta fito gurin su Hajiya, ga kuma kaya nan ana ta jibgewa wanda su Amna suka zo da shi a cikin ɗakin. Munir da Amna suna kan kujera, Nafisa tana zaune inda take. Haka kuwa daidai lokaci ya yi miƙa gami da salati ya yi juyi kamar zai ci gaba da bacci, sai ya ji gadon ba irin nashi ba. Ya ɗan yi shiru don son ya tuna ashe fa ba shi da lafiya. Sai ya buɗe ido, ajiyar ya yi yunƙurin tashi, sai ji Munir ya ce, ya hankali Shatima. Ya kama shi ya tayar zaune, mamaki ya cika shi ganin Aliya da Nafisa. Ya ce, har an tasu mutane haka Hajiya? Ta ce, to ai abokin kuka shi ake faɗa ma mutuwa. Sai ta nuna Amna wadda ke zaune tana danna waya, ta yi kamar bata san suna yi ba. Ta ce, ga ma Amna yanzu suka zo. Ya kai duba, Amna ta ɗago suka haɗa ido, ya saki ɗan murmushi, har da ke honi. Ta ɗago mishi yatsunta guda biyu alamun sannu. Ya ce, daga nesa ban amsa ba. Nafisa ta cika ta yi tam. Ya kalli Hajiya, ina Alhaji? Ta ce, bari Mustapha su gama ya kira shi ya ce ka farka, sai waya yake, bai daɗe da barin nan ba shi da sauran iyayenka. To mutanen waje suka soma shigowa suna yi masa sannu suna fita. Ya ce Munir ya ba shi rigarsa ya sa. Ya ce zai yi fitsari. Munir ya taimaka masa. Yanzu ba inda yake masa ciwo sai dai bakinsa babu daɗi, jikinsa kuma babu ƙarfi. Ya ɗan ci abinci kaɗan likitan ya shigo. Lokacin kaka tana ciki tana ta yi wa 'yan matan nan tsiya wai sun kasa sun tsare, to ita ta dai mai shi. Nafisa banda kumburi ba ta komai. Aliya ce ta yi ɗan murmushi ta ce, ai ba za mu ja da ke ba. Sai lokacin Amna ta ɗago ta kalli Aliya, yanzu har da wannan a cikin matan da wani ɗinta ke so? Ita duk kallo take yi ko malama asibiti ce mai kula da shi? Daga alamun kishi. Likita ya masa tambayoyi sannan ya ce in ya gama za a maida masa ruwan da ya goce. Shatima ya ce, ka sallame ni in je gida, aure na ya kusa. Likita ya ce, sai ka huta nan da kwana 2, ko dama auren ne ka sa a ranka kake neman jaza ma kanka wani ciwo. Ya ce, a'a likita, waccan matsalar daban. Sai ko kaka ta ce, likita kar ka sallame shi sai ya yi sarai, yaron nan ya jaza min tun jiya bacci ya gagari idona. Rabon da in fito kusan shekara guda da rabi, amma yau sila shiga ni na fito. Likita ya ce, kaka ai ya taimake ki, fita tana ƙara lafiya, ki daure ki fita ko so ɗaya a sati. Ta ce, a'a ni ba inda zan je, ko da ba mu saba yawo ba mu. Hajiya ta sake shigowa bayan ta yi wasu rakiya ta ce, Shatima ga fa kaya nan da su Amna suka zo da shi, babu gurin ajiya sai dai a raba wa jama'a ko? Kaka ta ce, wai ni ana ta Amna har yanzu ba ku nuna min ita ba. Shi da kanshi ya ce, ki duba duk matan gurin nan ki nuna ta da kanki. Sai ta hau waige-waige. Amna ta ja ɗan mayafinta ta rufe fuska. Kaka ta ce, a na ganta, to buɗe in gani kin fi ni kyau?
Nafisa ta miƙe fu ta matsa. Aliya ta kalle shi. Bari mai da maka ruwan in tafi, gida ba su sani ba, daga gurin aiki na zo. Ya kalle ta, dama ke kika samun ɗazu? Cikin zoliya ya tambaye ta, ta yi ɗan murmushi, ya ce shi yasa ban ji zafi ba. Ta ɗauki abin neman jijiya, ya miƙo hannu yana murmushi yana kallon ta cikin ido. Ta ce, ba wannan hannun ba, ya kumbura. Bai daina kallonta ba, ya miƙo ɗaya hannun. Ta ƙi su haɗa ido, ta ɗaure masa hannun, sai ya ce ash, alamun zafi. Ta kalle shi da sauri, sai ya ɗaga mata gira. Ta kalli su Hajiya da ke kallon su, ta ɗauki auduga tana shafawa don jijiya ta fito. Ta ɗauki allura ta tsira, jini yana biyowa. Ta kalle shi, ya sake kashe mata ido. Ta jona masa ruwan ta daidaita, ta dube shi, ka aje hannu da kyau kada ya sake gocewa. Ya ce, to my love. Ji ta yi tamkar ƙasa ta buɗe ta shiga don kunya. Sai ta kalli gurin su Hajiya, Allah ya ƙara sauƙi, zan tafi. Suka ce ki gaida gida. Kaka ta ce Allah ya yi miki albarka, kai ka huta, ga ma'aikaciyar jinya a gida, in lalura ta samu ba a fata ba sai an je asibiti ba. Aliya dai ta kalli Amna ta ce, ku gaida gida, an gode. Amna ta ɗago kai ta dubi Aliya, da ido ta yi alama tare da ɗan ɗaga kai. Ta kalli Nafisa, sai an jima, Allah ya ƙara sauƙi. Nafisa ta ja tsaki, hakan ya ba kusan duk wanda ke ɗakin haushi har da mamanta. To, su Amna suka fita don yin sallar la'asar a masallacin asibitin, nan take kaka ta shiga yi wa Nafisa faɗa, ta yaya ‘yar uwarki tana miki sallama kika ja mata tsaki? Sai ta ce, kaka ina ruwanta da ni, ni fa ban kula kowa ba tun da na zo. Shatima ya dube ta, fuskar shi babu walwala, ki je gida, na gode kawai. Mamanta ta ce, ai ita sakariya ce, mugun kishi ta ɗora maranta. Hajiya shi ta ce, Nafisa ai dole kuwa ki koyi haƙuri da danna kishi, tunda Allah ya sa ba ke kaɗai ce za ki zauna ba. Fu ta fice ta nufi gida. To, su Amna suna dawowa suka soma shirin tafiya, Shatima ya ce, ni dai ba ni kika zo dubawa ba ko? Ta ce, waye ne na zo dubawa? Ya ce, kin zo danna waya ne da zama a waccan kujerar. Ta ce, to ina zan zauna? Ya nuna bakin gadon shi, ga guri nan. Ai tafiya za mu yi tun da ka ji sauƙi, haka ma ya yi min daɗi. Ta faɗa cikin yaƙi. Ban gaji da ganinki ba, ya faɗa yana kallonta. Ta ce, to kai ta kallo na mintuna 2. Anti ta yi dariya ta fita. Kaka kuwa ta ce, ikon Allah, yaran yanzu ba kara. Amna ta ce, kaka ban face komai ba. Duk suka sa dariya sannan suka fice, rakiya gurin mota har da Hajiya. To zuwa washe gari Shatima ya yi sarai da safe iyayen sun zo duba shi don Mustapha ne ya kwana, ganin jikin nashi shine ya ba su damar saka shi tsakiya suna tambayar shi wannan damuwa da likita ya ce za su nesanta shi da ita. Shatima ya shiru, Hajiya ta ce, haba Shatima, kana son saka mu a cikin damuwa ko? Ya yi murya irin ta yaron da ke gaban iyayensa irin 'yan gatan nan. Ya ce, ku bar shi kawai, ko na faɗa ba lalle ne ku amince ba. Alhaji ya ce, ai in ka ga ba a amince ba to abin ya shafi addini ko mutuncinmu. Shatima ya shiru don dai ya ɗan ƙara ja musu aji. Alhaji ya ce, ka yi magana mana babana. Shatima ya ce, wata yarinya ce nake son in cike ta huɗu da ita, su Hajiya suka ce a'a, kuma ni gara in fasa auren duk ukun nan in aure ta ita ɗaya, yadda nake ji kamar zan rasa raina. Kai mana shiru. Hajiya ta katse shi. Na ce ban yarda ba da ƙarin wani aure. Sai Shatima ya koma ya kwanta a hankali bai ce komai ba. Alhaji ya dubi Hajiya, wai kin manta da zancen likita ne? Ya sake matsowa kusa da Shatima. Babana, yar gidan wane ne? Shatima ya ce, Alhaji Mareni ya ce ubanta ya rasu. Na yi ma Allah alƙawarin kula da ita.
Aurenta shine zai fi bani damar lura da ita, domin za ta kasance kusa da ni. In ko na batta na ce zan ka taimaka mata, ƙila wani lokaci ya zo wani yanayi na ɗaukaka ko akasin haka ya sa ni in manta da ita. Wannan ce damuwata. In har zan samu yadda ku, zan zama a cikin farin ciki mai ɗorewa.